Qalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani gagarumin mummunar aika-aika da 'yan tada kayan baya na 'yan bindiga waɗanda ake kyautata zaton cewa Lakurawa ne suka aikata a yankin jihar Kebbi a wasu ƙauyuka a daidai lokacin da al'ummar musulmai ke gudanar da azumi a bakin su, inda za ku ji inda 'yan bindigan suka kai mummunar farmaki sai da suka kashe akalla sama da mutum 30, tare kuma da jikkata wasu, tare kuma da kwashe wasu tarin shanukai. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin a yankin Utuno duk a cikin yankin jihar Kebbi, inda 'yan bindiga suka aike da saƙo akan cewa sai an biya su kuɗi kimanin naira miliyan 100 a matsayin haraji kafin nan za su ƙyale al'umma su gudanar da wa'azi na wannan watan Ramadana da muke ciki. Kuma duk wannan aika-aikan dai yana faruwa ne a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin yadda 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa suka kashe akalla musulmai mutum 30. Mayakan na ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa sun kai wani mummunan harin ta'addanci a wani yanki na jihar Kebbi. 'Yan ta'addan na Lakurawa sun kashe mutane da dama tare da lalata ƙauyuka bakwai a wasu munanan farmake-farmake da suka kai wanda babu gaira babu dalili. Kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta ce, rundunar 'yan sanda ta tabbatar da kamfanin dillancin labarai na AFP hakan a ranar Alhamis 19 ga watan Fabrairu na wannan sabuwar shekara da muke ciki ta 2026. Sai dai kuma tuni kakakin rundunar 'yan sandan Kebbi Bashir Usman ya ce mambobin ƙungiyar Lakurawa sun kai hari ne a ƙauyukan gundumar Bui da ke yankin arewacin jihar da misalin ƙarfe 1:15 na rana da tsakar ranar Laraba. A wani rahoton tsaro ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun kashe fiye da mutane 30. Kamar yadda an kashe mutane da dama yayin da mazauna ƙauyukan Mamunu, Tungan Tsoho, Gurin Naidal da Ɗan Mai Ago da Awasaka da Makangara da Kanzo suka haɗa kai domin tunkarar wa'innan mahara da suka kai wannan mummunar farmaki. Amma kuma duk da haka sai da 'yan tada ƙayan bayan suka aikatar da wani mummunar ta'asa wurin kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Wani mazaunin ɗaya daga cikin ƙauyukan da 'yan bindigan suka kai mummunar farmaki ya bayyana cewa akalla mutane 35 ne 'yan ta'addan na Lakurawa suka kashe. Ya ce, "Muna cikin gida muka ji karar harbe-harbe babu ƙaƙƙautawa. Mutane da ke waje suka fara guduwa domin ceton rayukansu domin neman mafaka. Harsashi yana samun wasu mutanen duk da suna gudu suna neman tseratar da rayuwarsu." Kakakin rundunar 'yan sandan Bashir Usman ya ce maharan sun kuma kwashe shanu a yayin wannan mummunar farmaki da suka kai. Ya ƙara da cewa an tura 'yan sanda, sojoji da 'yan sa kai zuwa yankin cikin gaggawa, kamar yadda tashar BBC News ta kawo labarin, kamar yadda Giro 24 TV ta samu rahoton. Waɗannan harare sun faru ne kwanaki kaɗan bayan da jihar ta gudanar da bikin kamun kifi na Argungu, wanda gashi yanzu 'yan tada kayan bayan ta Lakurawan sun kai wannan mummunar farmakin. Ana zargin ƙungiyar Lakurawa dai suna yawan kai munanan farmake-farmake akan al'ummomi a yankin arewacin jihar Kebbi da kuma makwabciyarta wato jihar Sokoto, wanda 'yan tada kayan bayan ta Lakurawan har yanzu dai suna nan suna ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka. Mambobin ƙungiyar suna fitowa ne daga sansaninsu na daji don yin fashi, satar shanu da kuma kakkaɓa haraji ga mazauna yankin. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa harare ta sama da dakarun Amurka suka kai a jihar Sokoto a lokacin Kirsimeti sun yi nufin a kashe mambobin na Lakurawan ne, wanda su ne aka sa a kai wannan mummunar ta'asa. Bar kuma mu koma yankin al'ummar Utoro duk a cikin jihar Kebbi, inda za ku ji 'yan tada kayan bayan suka aike da wasiƙa suna buƙatar kuɗi miliyan 100 kafin su shiga gari domin gudanar da wa'azi. A yankin jihar Kebbi na Utno, fargaba ta mamaye al'ummar Utno da ke ƙaramar hukumar Ngaski a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya bayan barazanar 'yan ta'adda. Wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun aike da wata wasiƙa na neman naira miliyan 100 kafin su shiga garin domin gudanar da wa'azi. Rahoton Punch ya ce lamarin ya ƙara dagula tsaro a wasu sassan Kebbi da jihohin maƙwabtaka, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke kai hare-hare, satar mutane da kuma karɓar kuɗin fansa a yankunan karkara.
A cikin wasiƙar da aka ce an miƙa wa shugabannin al'umma da safiyar Alhamis 19 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, maharan sun gargaɗi mazauna garin da kada su ɗauki saƙon da wasa, su ɗauki saƙon da muhimmanci, domin in suka ɗauki saƙon da wasa, tabbas fa za su ga wasa. Ga abin da dai wasiƙar ta ce: Wannan ba wasa ba ne, za mu zo wa'azi, dole ku biya mu naira miliyan 100. Idan kuka ƙi, za ku fuskanci hari, za ku fuskanci ƙalubale, kuma babu wanda za ku zarga sai kanku, domin ku kuka jawo idan muka kawo muku hari, dole sai kun biya naira miliyan 100. Kada ku kira sojoji, ba za su iya hana mu kawo muku hari ba, ba abin da za su iya muku. Hasali ma kiran sojoji da za ku yi shi zai sa mu ninka abin da muka yi niyya. Sun kuma yi ishara da harin da aka kai a al'ummar Wuro da ke ƙaramar hukumar Kaiama a jihar Kwara, inda aka rawaito cewa an kashe akalla sama da mutane 150, wasu sun ce mutum 200 aka kashe. Sun yi ishara da wannan harin a matsayin harin ya zama wa al'ummar Utunu gargaɗi, matuƙar idan ba sa son abin da ya faru a yankin ƙaramar hukumar Wuro ya faru da su, da haka su yi gaggawan ba da wannan kuɗi naira miliyan 100. Wata majiya daga cikin al'ummar wacce ta nemi a sakaye sunanta saboda dalilan tsaro ta ce wasiƙar ta jefa jama'a cikin tsananin firgici da kuma tashin hankali. Majiyar ta ce mutane sun firgita, ambaton abin da ya faru a Wuro ya ƙara tsoratar da jama'a. Iyalai da dama sun fara shirye-shiryen kariya idan wani abu ya taso, inda wasu suke ganin cewa fa kaman kamata su ma fara barin garin, saboda sun riga da sun san 'yan tada ƙayan bayan, sun san irin abubuwan da za su aiwatar. Sai dai kuma tuni gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da samun wasiƙar. Da yake tabbatar da sahihancin wasiƙar, babban sakataren naɗa labarai na gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Ahmad Idris, ya shaida cewa gwamnati ta ɗauki matakan gaggawa domin daƙile duk wani hari. Idris ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Nasir Idris ba ta ɗauki barazanar da wasa ba. Ya ce, na yi magana da daraktan tsaro, ya tabbatar da labarin, kuma an tura jami'an tsaro zuwa yankin. Gwamnati tare da hukumomin tsaro sun jibge jami'ai a yankin har da sa ido ta sama domin gudun abin da zai je ya dawo. Kun san gwamnatin jiha ba ta wasa da tsaron al'umma. Mai girma gwamna ya daɗe yana ɗaukar matakai kan tsaro, kuma wannan ba zai zama na daban ba. Dole ne za mu kare al'ummar wannan yanki da 'yan tada ƙayan bayan nan suka aike musu wasiƙa. Hukumomi sun ce ana ci gaba da ƙara zage damtse a fannin tsaro domin hana sake faruwar hare-hare da kuma kwantar da hankalin al'umma. Domin fa tabbas wannan abin da ya faru a yankin na jihar Kebbin, irin yadda 'yan tada ƙayan bayan suka kai hari ƙaramar hukumar Wuro da kashe mutane, abin ya gagarumin jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali, musamman ma dai irin yadda 'yan tada ƙayan bayan suka yi kwatancen wannan al'amari da abin da ya faru a yankin Wuro, wanda ya sa al'ummar Utunu hankalinsu ya gagarumin matuƙar tashi, wanda dai a yanzu dai gwamnati ta ce su kwantar da hankulansu, tana nan tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin an shawo kan wannan al'amari. Haka kuma zalika dai a Are Ona Kakanfo na ƙasar Yarbawa Iba Gani Adams ya yi tir da Allah wadai da shirin da ake zargin wasu 'yan ta'adda na yi na kai hare-hare a garuruwan Kwara. Gani Adams ya bayyana cewa 'yan ta'adda sun shirya kai hare-hare a garuruwa Ira, Inaja, Aho da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Oyun a jihar Kwara. Jaridar Tribune ta rawaito cewa Iba Gani Adams ya bayyana hakan ne bayan an tsinci wata wasikar barazana kai hare-hare da 'yan bindiga suka ajiye a kasuwar garin Ira. A cikin wasikar, 'yan ta'addan sun gargaɗi mazauna yankin game da hare-haren da suke shirin kai wa kansu nan ba da daɗewa ba. Gani Adams ya yi nuni da cewa wannan barazana ta jefa fargaba mai tsanani a zukatan mazauna waɗannan garuruwa na jihar Kwara, wanda hakan ke shafar harkokinsu na yau da kullum. Gani Adams ya bayyana cewa ina kira ga gwamnatin tarayya da ta jiha da su ƙarfafa matakan tsaro, su inganta raba bayanan sirri da kuma tura isassun jami'ai domin daƙile waɗannan hare-hare. Are Ona Kakanfo ya kuma yi kira ga dukkan hukumomin tsaro, ciki har da 'yan sanda, DSS, sojoji da dakarun sa-kai da su ƙarfafa sintiri a Ira da sauran garuruwa da ke maƙwabtaka da yankunan. A cewarsa, bayanan sirri da ofishinsa ya samu sun nuna cewa wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda na shirin kai hare-hare ne na bai ɗaya da nufin kashe mutane.
Yaɗa tsaro ta kuma dagula zaman lafiya sassan kudu maso yamma. Jaridar Vanguard ta rahoto Gani Adams ya ƙara da cewa yana da matuƙar muhimmanci mu haɗa hannu da hukumomin tsaro domin tantancewa da kuma kai rahoto duk wani motsi na barazana cikin gaggawa da ba mu yarda da shi ba. Ya jaddada cewa tsaro da lafiyar al'ummar da ke cikin yaren Yarbanci a jihohin Kwara da Kogi abu ne mai muhimmanci, kuma dole ne a haɗa kai domin tabbatar da cewa zaman lafiya ya yi tasiri a yankunan. Yana da muhimmanci a samar da tsaro ga garuruwan Yarbawa da ke Kwara da Kogi. Dole mu haɗe kanmu mu yaƙi wannan matsala da 'yan ta'adda, kamar yadda Aare Ona Kakanfo na ƙasar Yarbawa Iba Gani Adams ya bayyana. Wannan gargaɗi na zuwa ne a daidai lokacin da ake kira gwamnati da ta sake duba tsarin tsaro a yankunan karkara domin kare rayuka da kuma dukiyoyin talakawa.